Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, da fatan mun tashi lafiya. A jiya na ba ku sanarwa akan cewa yau za mu tashi da sabon labarin mai suna Bamagujiya, wanda har na ci ɗamarar fara kawo muku shi a yau ba tare da ɓata lokaci ba. Duba da kiraye-kiraye da wasu ku suke yi bisa ga jinkirin da aka yi ba a saka sabon labari ba. To sai dai kuma wannan sabon labari namu ya gama da cikas. Bayan da na ba da sanarwar fara wannan labari, na ji ƙorafe-ƙorafe a sashen tsokaci, inda aka ji hankali na game da labarin. To a zahirin gaskiya, saboda yawan ayyuka da suke min yawa, yanzu bana iya zama in karanta labari kwaba to kwaba kafin fara kawo muku shi. Nakan karanta shafi 2 zuwa 3 ko 4 na cikin labarin, wanda idan na fahimci labarin zai ma'ana, na kuma gane salon rubutun marubuciyar da inda ta sa gaba, sai kawai in fara karanta muku. Wanda ko tambaya kuka yi min akan abin da zai faru a gaba a cikin labarin, nakan ce muku ni ma ban karanta ba, domin tare muke karantawa, tare muke fahimtar labarin. To anan sai aka samu akasi. A farkon labarin da na karanta, yan jika 2 zuwa 3 da na karanta, labarin ya ɗauko daɗi sosai. Na fahimci cewa kuma zai isar da wani darasi da ya shafi addini, musamman da labarin ya kasance an yi magana ne akan Bamagujiya, wanda alamu suke nuna a gaba za ta shigo cikin musulunci, wanda a nawa zaton ne zaton cewa za a nuna kyawawan ɗabi'un musuluncin da suka jawo ta cikin addinin ne. Kaga hakan kuwa tamkar tallata addinin musulunci ne, wanda yana yin karanci a cikin labarinmu. To sai dai ko da kuwa haka ne, labarin yana tattare da kalamai masu nauyin da ba za a iya faɗa ba, wanda kuma sun yawa da munin da ba zai yiwu a tsallake su kamar yadda muke yi a wasu labaran da suka zo da irin hakan ba. Sai dai aka ankarar da ni na tsunduma cikin labarin, na dinga ganin abubuwan feji-feji da nake ganin cewa ba zai yiwu mu karanta su a wannan channel ɗin ba. Don haka ina mai amfani da wannan dama in ba wa marubuciya haƙuri, kana kuma in ba ku haƙuri. Amma kamar yadda na samu kuran fara kawo muku labari a yau, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Da yadda Allah, zuwa lokacin da muka saba kawo labari, zan kawo muku sabon labari mai suna A Cikin Ido, wanda Hausawa ke cewa a cikin ido ake tsawuriya, wanda marubuciya Sanasdiya ta rubuta. Duk da ƙarancin lokaci, na samu na caje labarin, na kuma tabbatar da cewa ba za a sami irin wancan akasi da aka samu a wancan labari ba. Haka zalika marubuciyar ta tabbatar min wannan ya sha bamban da irin wancan salon rubutu. Da fatan Allah ya yafe mana kurakuran da muka yi, ya kuma ƙara ba mu ikon tsarkake kalaman mu daidai gwargwado. Mu kasance da ku da yamma inda zan fara kawo muku wannan labari mai suna A Cikin Ido. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.